Nigerian student.
Ya ne guy, ya ne guy?
Wai me ke faruwa ne? Sai na ga kun tsare kuna cin takardar nan ne.
Ba za ka gane ba, Sadiq. Ba za ka gane. Ai tun da kaga Mubarak ma da kowane semester, ko wannan karan amma kaga ya hana ita ba wani, ai ka san dole ba shi ba, amma Habib ba shi.
Okay. Ni a baya na riga da na yi zero in mind ɗina ne. Kasancewar yadda nake ganin masu kwalin degree, NCE, diplomas suna fita da shi, amma kuma kwalin gaba ɗaya ya zama tamkar jarida. To amma yanzu what confidence me, abin da ya ɗan ƙara initiative ɗina akan cewa na shiga cikin wannan lamari na siyasa, sai na ji fitowar kawai kai tsaye Honorable Sirajo Ibrahim. To shi yasa ka ga na dage da karatu tukuru. Wannan scholarship ɗin idan aka samu aka fita, ha ba alaji. A ina wajen nan kawai sai ga mana video call, gani a kusa da wani bakin ruwa. A'a. If I get you right, kana so ka ce mun baka da labarin Honorable Siraja Ibrahim Ɗantanko da ya alƙawarin scholarship ga duk wanda ya zo first class, upper da second class, har ma da 'yan low class? Ba ka da labari? Scholarship ne za a kai mutane waje. To amma kawai dai.
To ai Sadiq, ka manta, Honorable Sirajo Ibrahim Ɗantanko bai tsaya a nan ba, ya yi wa ɗalibanmu na gida Najeriya waɗanda suke fita da kyakkyawan kwali alƙawarin appointment.
A da fa kun ga filin ball zan je, amma tunda na san wannan labarin, karatu babu kama kafan yaro. Bana wajen dan da mu za a je. Insha Allahu rabbi.
2023 mu zaɓi Honorable Siraja Ibrahim Tanko, musamman mu ɗalibai, domin dawo da martabar ilimi a yankin Katagum.